Yau Ubangiji ya sanya mu ƙarasa wannan shekara da karantowa inda Isa Almasihu da kansa ya bayyana manufa na zuwansa, asalin abin nan da ya kawo shi. Yadda shi marubucin nan na bishara ta Luka ya ayyana rahotonsa daga Sura ta 2, ya bayyana haifuwa na Isa Almasihu. A Sura 3 ya bayyana yadda Isa Almasihu ya fara shirin yadda zai yi aikinsa. Sana a wannan Sura 4 ya bayyana inda Isa Almasihu ya shelata manufa da dalilin zuwansa. Ɗauka daga ayoyi na 20 zuwa ƙasa har ka ƙure wannan suran, a nan ayyukan nan suka fara bayyanuwa ɗaya bisa ɗaya na ababe da ya kawo shi ga yi a duniya. Da Isa Almasihu ya zo, bai bar mabiyansa cikin duhu ba, ya bayyana manufofi, dalilai na abin nan da ya kawo shi a rayuwa. Na kuma sha faɗin cewa fahimtar al'amari na Isa Almasihu da zuwansa da abin nan da ya kawo shi ga aikatawa zance ne na ban gaskiya. Idan Allah bai yarda mutum ba, sani na mutum, nama da jini ba zai iya fahimci wannan al'amarin ba. Amma sai wanda ya yarda ya buɗe zuciyarsa, ya bar Allah ga zuciyarsa, sana yana iya fahimtar wayannan jawabai da wannan ababe da muke faɗi Isa Almasihu ya zo ga yi a rayuwa. Na farko, ya bayyana wa mutane asali ginshiki da tushe na ƙarfinsa, shine ya dangana ga ikon Ruhu Mai Tsarki, da ya ce, ikon Allah ya tabbata a gare ni ta wurin ikon Ruhunsa Mai Tsarki, sa'an ya sanya ni domin in gudanar da waɗannan saƙonnai. Menene jawabi na zuwa gare mu? Shine kada kowa ya dogara ga duk wani abin da yake tunani ya sani. Kada kowa ya dogara ga duk wani abin da yake tunani ya samu. Amma bari mu zamo da zuciya a buɗe kulla yomi domin mu samu sani daga Allah, mu kuma samu ƙarfafawa daga Allah. Idan muka buɗe zuciyarmu muka bari Ruhu Mai Tsarki ya bi tare da mu cikin dukkan wani yanayi na take da muke a rayuwa, babu shakka sunan Ubangiji Allah zai sami ɗaukaka a rayuwa. So bari in bayyana wayannan manufofi da Isa Almasihu ya bayyana, ya kuma ɗauko su ne daga wannan annabci da aka yi shi dubban shekaru da suka gabata kafin bayyanuwarsa ta annabi Ishaya Sura 61 aya 1 zuwa 2. Idan ka karanta Ishaya 61 aya ta 1 da ta 2, da inda muka karanta bishara ta hannun Luka Sura 4, ɗauka daga aya ta 18 da 19, za ka gane cewa lalle wannan cikan annabci ne da ya kasance. Ya ce bayan da ya zo ga haikali cikin sujada, a wancan lokacin ba a karanto sai a ɗauki lokaci mai yawa ana wa'azi ko ana jawabi. Ga duk wanda za a bashi zarafi ya karanto littafi mai tsarki, zai ɗauki wannan scroll ɗin, wato wancan littafi da suke nannaɗe shi na fata, zai buɗe. Bayan ya gama karantawa zai umarci mutane su zanna, nan kowa ya ji saƙon Allah. So sai aka mika mishi wannan littafin domin ya karanta. Yesu Kristi ya buɗe littafin sai buɗe dab wannan shafin inda aka rubuta ta annabi Ishaya 61 aya 1 da 2, sai ya karanto. Wayannan kuwa su ne manufofi na zuwansa. Bayan da ya gama karantawa ya mika littafin ya zanna, mutane na mu'ajizai, mutane na al'ajibi. Ba lallai sau na farko da ake karantawa ba, amma ko da Isa Almasihu ya karanta wannan wurin sai ya zama musu da al'ajibi. Bayan da ya gama karantawa ya mika musu wannan littafin sai ya ce, yau wannan magana ta cika a kunnenku. Ya karanto ne game da nasa manufan. Na ɗaya ya ce Allah ya aiko shi domin ya kawo labari mai daɗi, wato bishara zuwa ga matalauta. Allah ya ba shi bishara domin ga wa'inda suka talauce. Ina dalili na zuwan Isa Almasihu? Shine domin ya cire mu daga talauci zuwa ga arziki. Yana iya yiwuwa ba za mu iya arzuta da dukkan ababe na duniya ba, a'a. Amma sa'ad da ya cire mu daga talauci, muna iya mu arzuta a cikinsa, domin cikin salamarsa muna da dukkan arziki na abin da muke buƙata. Akwai waɗanda a ruhaniya sun talauce, ma'ana a ruhaniya ba su fahimci zurfafan al'amura na Allah ba. Da haka nan sa'ad da suka rasa wayannan al'amura zurfafa na Allah wanda babu wanda ke iya sanin su, sai ko wanda Allah ya bayyana a gare shi ta ikon Ruhunsa Mai Tsarki, suna iya zamo talakawa ne bisa ga al'amura na ruhaniya domin ba su iya riski wayannan ababen ba.
A saƙo na Kirsimeti, Allah yana buƙata mu ma mu goyi bayan waɗanda suke cikin yanayi. An min kyauta a lokacin Christmas. Ni ma na yunkura in yi kyauta zuwa ga wasu a lokaci na Christmas. Za mu iya yin wayannan ababe sa'a da muke goyon bayan aikin bishara a rayuwa, sa'a da muke goyon bayan waɗanda suke kasawa a rayuwa, mu tabbatar cewa mun isar da sako na Isa Almasihu zuwa ga 'yan uwa a rayuwa. Wani lokaci akwai talauci na ƙwaƙwalwa, poverty of the mind. Wani yanayin da na faɗi zuwa ga wasu, na ce wasu mu sau da dama mukan so mu sanya rigan talauci domin dai ka ga ka tausaya wa mutane, domin a ganka ko ina a ce ayya bari mu taimaka wannan. Na ce a'a, ni ban yarda da irin wannan ba. Ji yadda ka bayyana kanka a rayuwa yana iya kamanta irin waɗanda za ka yi tafiya tare da su, hakan nan kuma yana iya kamanta abokanan arziki da za ka yi tafiya tare da su. So babu dalili ka sanya riga na talauci a jikinka, ka nuna kanka kamar kai ƙasashe ne. A'a, a'a, a'a. Allah ya arzuta mu cikin Isa Almasihu. Saƙonsa na biyu ya ce, ya zo ne domin ya kawo bishara ga waɗanda suka zama ɗaurarru, waɗanda suke prison, waɗanda suke kurkuku. Wannan na iya faruwa sa'ad da wasu al'amura suka dabaibaye wa mutum. Ko ka san cewa zunubi na iya sa mutum a prison? Kana nan kamar kana sake, amma kana prison, kana kurkuku. Domin abin nan da ka aikata, domin abin nan ki aikata, you are always guilty. You are not free right inside you. Yesu ya ce, na zo ne domin in kawo shela, in kawo ‘yanci ga irin wannan rayuwa. Ga wayanda aka takura a rayuwa, ya ce na zo ne domin in yantas da su. Muna duniya, duniya wanda baya nan balance asali. Waɗanda Allah ya huwace musu, maimakon albarkatan wasu, sai dada azabtar da wasu suke. Wasu da Allah ya ba su, wasu na aiki a ƙarƙashinsu, ba su buƙata su arzuta wayannan. Amma abin da suke niyansa shine su biya iya daidai gwargwado abin da zai rayar da mu domin mu ci gaba da bauta musu. Amma ba suna ba mu abin da zai sa mu girma ba. Sau nawa ne mutane za su yi houseboy ba su wuce houseboy din ba? Domin abin da ake biyan ka ba zai daga ka daga wannan matsayin ba. Shi yasa muna ƙarfafa cewa ba, idan ka samu kanka a wannan gari, kada ka dangana ga aikin da kana yin na albashi. A in hannunka zai iya koyon sana'a, ka koyi sana'a. Ka zama free, za ka yin aikinka a ko'ina, ka yi kuɗinka yadda ya kamata. Ya ce, wayanda aka dulmaya da su cikin bauta, na zo ne domin in fita da su daga cikin irin waɗannan yanayi. Dole ne mu kuma mu zama 'yan saƙo na ganin cewa mun taimaka ma wa'annan 'yan uwa ko da mun ga ana musguna ma wasu. Na ba da labarin wani lokaci da ina Osakpa. Na zan fita daga gida daidai wannan bayan Shoprite, amma ta wani gefe inda da Sebob yake, an canja sunan. Zan fito ta wurin, sai ga wani ɗan arewa yana sai da lemunsa, ɗaya na sai da ayabansa da abarbansa. Sai area boys suka zo su takura ma wayannan 'yan uwan domin su karɓi duk wani abin da za su iya karɓa a hannunsu da araha. Wannan al'amari ya ci min tuwo a ƙwarya. Na ce, 'yan uwana ne, 'yan Hausawa daga ƙasar Kano, sun zo na cin raninsu, suna kasuwansu. Wayannan 'yan area boys kawai sun zo su ci mutuncinsu. Ina wucewa da mota sai na ce kai, wannan abun ba zai yiwu ba. Na park mota na, na fita, na je na finkare su, me ke faruwa? To, ni ma Allah ya bani turancin kaɗan. Da suka ga na yi turanci ɗaya, na biyu kuma sun ga na park mota, so ba a san wane ne wannan ba. Sai kowa ya yi gaba, aka bar waɗannan. Kusan kullum idan na zo zan sayi abarba wurin, za su ɗan bani gyara domin sun san abin da ya kasance. Sau nawa ne a tsakani muna ganin waɗanda ake takurawa a rayuwa, sai mu yi kawai kamar ba mu gani ba, mu kauce. Ba daidai ba ne. Akwai buƙata ka taimaka ma waɗanda suka kasa. Yesu ya ce ya zo ne domin ya cire waɗanda suke kangin bauta, ya cire waɗanda aka sa su cikin wani yanayi domin su samu walwala. Na uku, ya ce bishara da ta kawo ni shine in kawo gani ga waɗanda suka makance a rayuwa. Domin in takaita wannan sako, zamo mai addini bai nufin cewa kai mai ibada ba ne. Asali kana iya zamo mai ibada da addini, amma asali baka san asalin abin da kake yi ba. Na ce a tsakaninmu Krista akwai mutane da dama da suna kristancin ba su fahimci kristancin ba. Akwai buƙata a gare mu mu gabatar da kawunan mu zuwa dandali na samun sani mai yawa domin mu iya sanin maganar Allah, kada mu zamo makafai. So akwai mutane da dama waɗanda asalin masu addini ne, masu ibada ne, amma kuma batattu ne asali cikin yanayi na addinin da suke yi. Ko a Kiristanci ba a rasa irin waɗannan da wasu ɓangarori daban-daban. Isa Almasihu ya ce, na zo ne domin in buɗe idanu ga mutane, in kawo sani zuwa ga waɗanda suka samu wannan kasawa. Ya tinkari a Matta Sura 23, Ya tinkari waɗanda suka zama malamai a zamanin nan nasa, waɗanda duk koyarwarsu ta riya ce, ba abin da suke faɗi suke koyarwa asali su suke aikatawa ba. Wai wani ya ce ba, doka ta shari'a ga talakawa aka yi ta, amma ba ta kama masu arziki. Sau nawa kaga an kama mai arziki an ce domin ya sha barasa ya yi wannan, za a masa kiɗa a gari ko a masa bulala ko a yanke mai hannu. Talaka shine ke fadawa a ƙarƙashin doka. Ko a kasa talakawa su ne suke fadawa a ƙarƙashin doka. Amma wayanda suna da kuɗin, dokan ba ta kama su da garaje kwata-kwata. An yi biri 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 biri, an ce an yi beli kaza, duk abin da ya sata ya wuce. Ya ce ya zo ne domin ya buɗe idanu ga waɗanda suka makanta, kowa ya kai ga sani. Muna da haki mu almajiratar da wasu, muna da haki mu tabbatar da cewa mun raba wannan labari mai daɗi na ƙauna Isa Almasihu cikin ƙasawa, ba cikin ban girma ba, amma cikin ƙasawa na ruhaniya. Mu gabatar da wannan sako domin waɗanda suka makanta a ruhaniya su samu ganin gari. Bari mu gane cewa Allah ya baka matsayi domin ka taimaki wasu ne, amma ba domin kai kanka kai kaɗai ba. A ƙarshe ya ce, na kawo wannan bishara ne domin waɗanda aka takura a rayuwa, the oppressed, su samu ‘yanci na kansu a rayuwa. Kamar yadda na faɗa a Matta Sura 23, ya bayyana wannan ga malamai na Attaurar a zamaninsa. Sana Yohana Sura 1, a Sura 8 aya 1 zuwa 11, ya nuna cewa sani na mutuntaka ba shine ba, a'a, amma sani na Allah shine zurfafar kalmarsa. A ƙarshe ya faɗi cewa na zo ne domin in kawo shela na shekara ta Ubangiji, shekarar ‘yanci ta Ubangiji, bisa aya ta 19. Ya ce, na zo ne domin in kawo shelar shekara ta ‘yanci ga Ubangiji. A Leviticus, idan ka karanta, domin ya ɗauko shi daga Leviticus Sura 25. In ka karanta Leviticus Sura 25, ya bayyana cewa Ubangiji ya ayyana cewa a cikon kowace shekara 50, duk wanda aka sayi bawa za a bashi ‘yancinsa, wanda aka kwaci gonarsa za ya maido masa da gonarsa. A lokacin ana cewa a shekaran gaba ɗaya babu wanda zai yi noma, za a bar amfanin gona, duk wani abin da yake gona ya girma, ‘ya'yan itatuwa su girma, sannan talakawa na iya tafiya domin su ci. Shekara ce ta ‘yanci, shekara ce ta walwala, ana ce da ita Jubilee a Turanci, wato cikon shekara ta 50. Wannan shine abin da yake kasancewa a zamanin Tsohon Alkawali. Isa Almasihu ya ce, na zo ne domin in sanar da wannan shekara, ɗaukai daga yau cewa zuwa nan gaba kowane lokaci shekara ce ta walwala, ba lallai sai an cika 50 nan ba, a'a. Amma kowace shekara kowa na iya samun gafara daga wurin Ubangiji, kowa na iya zuwa ga kursi na Ubangiji ya nemi gafara daga wurin Ubangiji, sannan shi kuma ya zamo ɗan sako na kawo saƙon gafara zuwa ga mutane daban-daban. A Korinta ta biyu Sura 5 aya ta 20, Littafi Mai Tsarki ta nuna mana cewa mu ma jakadu ne na wannan sako da Allah ya kawo. Mu ma za mu iya ɗauki wannan sako zuwa ga wasu, mu kawo shela na gafatawa zuwa ga al'ummai daban-daban. Amma wani lokaci abin ban takaici shine ana iya samun mutane har da suna iya ce da kansu Krista, amma su kan kansu ba sa gafartawa. Ina addu'a babu irin waɗannan a cikin wannan gida. Praise God. Wai don wani ya ma wani abu, ka gaggara mantawa, balle ma a ce ka yafe a zuciyanka. Amma kullum kana riƙe da wani a rayuwarka, kullum kina riƙe da wani a rayuwanki. Yesu ya ce a'a, ya zo domin ya mana gafara. Haka nan mu ma akwai buƙata mu gafarta ma wasu, akwai buƙata mu sake ma wasu, akwai buƙata mu bar wasu ma su sake yin walwala na rayuwarsu yadda ya kamata. Ga kalmomi nan guda uku kafin nan mu rufe. Kana mai da hankali a rayuwarka, duka abin da kake yi shi kakan yi addu'a asali ka bari Ubangiji Allah ya bi tare da kai cikin dukan iya abin da kake yi. Christmas ya wuce, labarin Christmas kuma bai wuce ba, domin shine saƙonmu a kullum yomi. Amma har yanzu ko ka yunkura domin ka gabatar da wannan shela labari na Christmas, ɗazu na kalubalanci mutane a nan cewa idan za ka fita akwai wani box da na ajiye a wurin. Na sa tracts daban-daban a wurin, da ba eight titles da na sa a wurin. Cewa in ka ɗauka, in ka karanta, bayan ka karanta, ka fahimci abin da ke kwai, kana ya ka baiwa abokinka, shi ma ya karanta ko da baya zuwa coci. Wannan hanya ce ta wa'azi. Ma tracts din suna wurin over 3 weeks, ban ga kama ana ɗibawa ba. Suna wurin. Yau dai in an tashi kada tract ya rage a wurin. Ha? Kada tract ya rage a wurin. Kowa ya je ya ɗauka ya kai ma abu. I have printed Quite a number of those tracts for us to keep distributing. In sun kare, I will share. If you need more, come to my office, I will give you more. Allah ya bar mana sako na Christmas din, mu ci gaba da shelata shi, mu ci gaba da raba shi zuwa ga wasu. Inda muka rera ɗazu ya ce zamanin da Almasihu ya zo, ya zo ne domin ya mana ceto. Sannan babu abin da ya bar mana a baya illa mu ci gaba da wa'azin Isa Almasihu. A wata ayan ya ce, ya zo ne ya cire ɗauraru, ya zo ne ya cire wayanda aka musguna, ya zo ne ya kawo haske ga duka wayanda suka makanta a rayuwa. Dukanmu muna da haki na ɗaukan wannan bishara zuwa ga wasu. Ina roƙonmu a madadin Isa Almasihu, kada ka zamo shiru da bisharar nan da alherin nan da labarin nan mai daɗi da Allah ya baka. Ka zamo jakada, ka zamo wanda zai ɗauki wannan saƙo na wannan manufofi da albishiri da ya kawo Isa Almasihu ga rayuwa, ka raba tare da wasu, nan ka zamo mai albarka. Ko akwai wani nan kusa da kai, a unguwa inda kake, a wurin aiki a inda kake, da yana bukatan wani ya masa bishara na Isa Almasihu, amma baka buɗe bakinka ba, ina addu'a Allah zai baka zarafi ka buɗe bakinka, ka yi magana da wani, ka gayyaci wani, ka nuna wani haske na Isa Almasihu, domin sunan Ubangiji Allah shi tabbata, albarku kuma su kasance a gare ka. Bari mu yi addu'a. Ka roki bishewa na ikon Ruhu Mai Tsarki, ka ce, ya Ubangiji ka taimake ni, ya Ubangiji ka taimake ni, ka taimake ni in zamo jakada, ka taimake ni in zamo jakada tsakanin abokanaina, tsakanin ƙawayena, duka inda na samu kaina, ka taimake ni in zamo jakada, ka taimake ni in zamo wakili da zan iya yin magana da wani. Maimakon in shiru, ka cece ni ta Isa Almasihu, ka cece ni, ka ba ni rai na har abada. Ka taimake ni in ba da wannan labari mai daɗi zuwa ga wani. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Mun gode maka Ubangiji, karɓi yabo da girma da ɗaukaka. Mun gode maka domin wannan sako. Mun roƙe ka ka taimake mu, kada ranar da za ka dawo ka hukunta mu domin ba mu yi wani abu ba. Amma ka taimake mu ziyarci juna, mu ƙarfafa juna, musamman ga wa'inda ba su riga sun zo ga saninka ba. Ka ba mu ikon aikata haka zuwa ga ɗaukaka sunanka a cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Inda shaiɗan zai kawo mana wani ƙasawa a rayuwa, muna gaba da shi a cikin sunan Yesu. Inda zai tunashe mu wasu ababe da suna iya sa mu samu sanyi a gwiwa da ba za mu iya fita gaba gadi domin mu yi wannan aikin ba, Ubangiji na roƙe ka ka raba mu da su a cikin sunan Yesu. Ka ba mu gaba gadi, ka ba mu ƙarfi, gama ka ce zuwan Ruhunka Mai Tsarki a rayuwarmu zai ba mu iko, zai ba mu ƙarfi da za mu yi wannan aiki. Bari Ruhunka Mai Tsarki ya tabbata a gare mu dindindin domin ya ƙarfafa mu zuwa ga wannan aiki. Karbi yabo, karɓi ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Praise the Lord.